Shine yana cutar da, yana haifar da cuta ga lafiyar mu kai tsaye. Na tuna wannan ne saboda wata rana da na je Saudiya, bai wuce shekara ɗaya ba yanzu, bai ma kai shekara ba. Akwai abokinmu da ke Madina, sai gayyace ni na je gidan shi. Muna zuwa sai na ga direban da ke ɗaukan yaransu ya kai su makaranta. Yana zuwa sai na ga an ce ba zai tuƙa mota ba saboda bai kawo takarda daga asibiti na binciken lafiyarsa ba. Saboda a doka, duk bayan wata 6 duk wanda ke tuka yara ya kai su makaranta, direban yara, sai ya ja kawo medical report ɗinsa, an duba lafiyan shi kafin a sa shi ya ɗauki yaran mutane. To mu yanzu sai su je, saboda rashin kula da su, sai su ɗauko cutar da inda an taimake su tun farko da an warware matsala. Amma ƙarshe ka tafi Saudi, German, ka tafi Egypt, India, duk matsalar daga nan ta fara. A ce a yaro ya ɗauki cuta saboda wanda take kula da shi a wurin ta ya ɗauki cutar. Da kuma mun damu da su tun farko, da wannan matsalar ma ba za ta taso ba. To saboda haka wannan yana daga cikin abin da ya kamata a kula da su. Sannan kuma ba su gudunmuwa a ɓangaren lafiya, kamar yadda na faɗa, kariya ne ga al'umma ɗin. Na ƙarshe kuma, rashin kula da waɗannan mutanen, cutan shi yana dawowa ga al'umma ne gaba ɗaya. Saboda kowane ɗaya daga cikinmu, kamar yadda na faɗa, za ka tarar da cewa yana mu'amala da irin waɗannan mutanen directly or indirectly, ko dai suna gidanka ko ofis ɗinka, ko suna mu'amala da yaranka a makaranta, ko kila a kasuwa inda kake zama, suna nan birjik, kuma su suka fi kowa yawa a ciki. To saboda haka wannan ta ɓangaren addini shine abin da Musulunci dai a taƙaice ke kallon irin waɗannan al'amura kuma yake ba su muhimmanci a ciki.